Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta harbo jirgin F-35 na Isra'ila a samaniyar Tabriz, jirgi na huɗu da aka harbo. A wani babban koma baya ga gwamnatin sojin da ƙarfin sojin gwamnatin Isra'ila, rundunar kariyar sararin samaniya ta sojojin Iran ta samu nasarar harbo wani jirgin yaƙi na zamani F-35 mai sulke, wanda Amurka ta ƙera. An harbo wannan jirgi ne a saman birnin Tabriz da ke arewacin Iran. Wannan hari da Iran ta kai ya zama na huɗu da jirgi irin wannan ake bayyana cewa an harbo shi, yana ƙara jaddada ƙarfin da Iran take da shi wajen kare sararin samaniyarta da kuma daƙile duk wani yunƙuri na leƙen asiri ko hari daga Isra'ila ko abokan ƙawancenta. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka Musulunci da Musulmai, kuma Allah ba ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran nasara a kan wannan tataɓurza da ake yi tsakanin ƙasar Yahudawa wato Isra'ila da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Masu sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing ko kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu domin zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina son a yi liking ɗin bidiyon ga, ai partage ne ya shiga cikin Najeriya sosai. Bidiyo biyu ne nake son in maradi, da wannan dattijon da kuma bidiyo na wannan sojakin. An ce ɗan kamshi in ya gasu shi gaba, ban san ko sun san ɗan kamshi ba. To alhamdulillah, wannan dattijon na sauraron bidiyon shi yau da kusan kwana nawa ina sauraron, ina ta gamuwa da bidiyo kan shi. Ya yi maganganu kala-kala, waɗanda maganganu idan mai hankali ya saurare su ya san cewa waɗanda su ne karnan korar turawa ke. To ni abin da nake mamaki, dan Allah shugabannin Najeriya, za ku iya duk ta hanyar da za ku bi ku biya ma turawa bukatunsu. Za ku iya bi duk hanyar za ku bi ku kare haƙƙin turawa, amma ba ku iya ku bi hanyar da za ku bi ku kare 'yan Najeriya haƙƙin su suka zaɓe ku. Ba ku iya yadda za ku yi haƙƙin 'yan Najeriya shi a saman kanku, ba haƙƙin turawa ba. Har ya kai sojojin ku su hito suna irin wa'in gama ganganun. Ga wani sojan Najeriya nan wanda ya ce yana so don Allah don Annabi Ahmed Musa, ɗan Balo Ahmed Musa, ya yi masa hanya ya kai shi ya haɗa shi da Ibrahim Traore, ya je ya yi bautar sojan da zai yi a Burkina Faso har ya mutu. In Allah ya sa rayuwa ta can ma za a amsa ta ya mutu can, ya yarda da wannan. Ya ce amma idan Najeriya ta gyaru sun dawo, in ba ta gyaru ba kuma ya ce sun mata addu'a. Bai yi lalan magana ba sojan. Ɗan kamshi ne in ka ce muku in ya gasu shi gaba da kanshi. Ya ga abin da ya gani akan Najeriya kuma sama yake magana fa. To kai ire-iren ku yake magana da ku, saboda ku ne mayya mayya maciya amanan Najeriya. Wannan dattijon. Ku kuka ci amanan 'yan Najeriya, surtu 'yan arewacin Najeriya. A lokacin kun yi cewa wagga Nijar ɗin ga da kuka son ku taso ku ta yi turawa faɗa da Najeriya, Najeriya ta tanyi turawa saboda ta hidda mu haƙƙin turawa da ke a Nijar. Iraniyan kinmu da muka ce ba mu basuwa, jinariyar mu da muka hana, da menene da menene, su kuka so ku zo ku taya turawa faɗa yadda za ku yi ku taya su su samu wannan abin na Nijar. Amma ba ku iya ku hidda mu 'yan arewacin Najeriya haƙƙin su ba. Akwai duk ɗaruruwa ɗaruruwan dubayen 'yan Najeriya gudun hijira a Nijar. Abin kumya sase honto ga Najeriya. Abin kumya ne ga Najeriya a ce kuna kuri da cewa ku uwa ce Najeriya. Najeriya ita ce sai dai yawo. Amma sai dai wanda ta iya kai ma wata ƙasa hari ba ta iya murƙushe su Bello Turji ba. Ga Bello Turji mutum guda wanda kowa ya san inda yake. Ƴan Najeriya kuna ji a kama a ɗan ta'adda shi hawo live ya yi magana ya ce shugabannin Najeriya gaba su kayan waɗa. Ba kuma ya ba ne gare ku shugabannin Najeriya. Amma duk ba ku ji wannan ba, sai dai ku hito ku ji cin mutuncin wasu shugabanni, ku cin mutuncin wasu ƙasashe da ba su shahe ku ba. Ƙaƙa ta kai ku. Duk abubuwan da President Abdulrahman Tchiani ya gai a kan Najeriya, wani abu ya faru ba cikinsu.
Wallahi shugabannin Najeriya, sai Allah ya hidda mu 'yan arewacin Najeriya haƙƙi gare ku. Kuma wallahi 'yan arewacin Najeriya, in faɗa muku magana da ba ku sani ba, wallahi shugabannin ku ke cin amanar ku. Kuma wallahi shugabannin ku, ku tabbatar da 'yan kudu ma wallahi sun yi son ku bisa ga 'yan arewacin Najeriya. Abin da aka yi arewacin Najeriya, wallahi ba a isa a yi gudan shi ba a kudu. Guda ɗaya ba ku isa a yi a kudu ba. Kuma ku kuka da kanku. Wallahi duk shugabannin da kuka sani mayya mayya 'yan arewa ne. Wallahi duka 'yan arewa ne. Su suka ci amanar ku, su suka ci amanar arewacin Najeriya. Yau ga arewacin Najeriya ya zama matattara, ya zan gamji matattarar iblisai. Dan Allah shugabannin Najeriya, ba ku ji kunya ba? Hakkura za ku hituwa ku ce wai za ku je ku kai ma ƙasa kaza hari, umurni kawai kuke jiro ku je ku murƙusar da wa'annan ɗin. To ku murƙusar da su Bello Turji. Mu a Niger mu na uwa, ba Najeriya ba, Niger ta uwa. Duk ɗan ta'addar da ya bayi Najeriya shigo Niger, mu mun gama da shi. Kuma Bello Turji in ya isa da ya shigo ya gani. Ya shigo ga Niger ɗin ya gani. Ina su Baleri? Ba kun ce kun gwaro wani kun ce Baleri na wannan ba? To ya hito yayi magana. Allah ya tsine maku.
Wato jama'a, alhamdulillah, ya kamata mu fito mu dan nuna farin cikin mu da kuma murna a bisa abin da ya faru da mu, mu 'yan Afirka kenan. Musamman a ƙasar Nijar, wato Jamhuriyar Musuluncin Afirka, ƙasar Nijar kenan, wanda muka ga sun yarjejeniya da Jamhuriyar Musuluncin Iran na ɓangaren tsaron sojoji da ya sauransu. A ɗazu-ɗazu nan muka hango wasu manya-manyan jakadun sojojin Iran da kuma manya-manyan sojojin Jamhuriyar Musulunci wato ta Iran a ta Nijar, wanda suka zo suka yi haɗin gwiwa aka yi yarjejeniyar tsaro, musamman ɓangaren sojoji da kuma ɓangaren fice da tsaro na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Wannan wani abin farin ciki ne wanda ya same mu, ya kamata mu zo mu nuna farin ciki kuma mu yi murna da wannan abin da ya samu Jamhuriyar Musuluncin Nijar kenan, wato ƙasar Nijar, yanda abubuwa dai muke gani yadda suke ta faruwa a duniya, wanda kowa dai yana komawa ɓangare zuwa ɓangare ne. Ɓangare mai kyau dai mutum ya sani, mara kyau ma kuma mutum ya sani. To cikin ikon Allah, yadda muka ga wannan ƙasashen guda uku wanda suka haɗa kansu, wanda kowane ɓangare mun ga inda ya dosa, wasu sun kama China, wasu kuma sun riƙe Rasha, wasu kuma sun jawo Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran. Duk da dai abu ɗaya ne, idan ka ce Rasha ka ce China, to dole ne ka ce Iran. To abin da muke ta jira mu gani yau, sai ga cikin ikon Allah ƙasar Nijar sun haɗa yarjejeniyar soja, idan ka taɓa yarjejeniyar soja tsakaninta da Iran. To wannan abin ya nuna mana cewa insha Allahu mu ma kanmu, ko da ƙasar mu sun zama munafukai, sun zama magoya bayan Yahudawa da Amerikan, to in Allah da albarkacin wannan haɗakar sai mun samu sauƙi, ko da ku suna so ko ba sa so. Ko suna so ko ba sa so, sai mun samu sauƙi. Dama mu irin wannan damar muke ta jira, da hankali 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 abubuwa su matso kusa. Idan abubuwa suka matso kusa, to me shirya ma mugunta ne zaka shirya masa mugunta, zaka warware muguntar kuma shi ma ka shirya masa mugunta. Ina fatan ko daga kun gane. Me kashe ka ne zaka gano yanda yake kashe ka, kuma kai ma zaka shirya masa yanda zaka kashe shi. To wannan shine kawai abu ne muku a rufe. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya riga ya tsira. Mu mun tabbatar da cewa insha Allahu gwagwarmaya a Najeriya za ta tabbata. Kuma waƙi'i zai tabbata a jamhuriyar Najeriya, kuma ƙwatan mulki a hannun azzaluman sojojin Najeriya da gwamnatin Najeriya wanda suka haɗa baki suka hana arewa zaman lafiya ya kusan ‘yantuwa, an kusan dawowa lafiya lafiya, ko da kwa ta ƙarfin yaƙi ko kuma ta ƙarfin sulhu ko kuma ta ƙarfin shiga a ƙoƙari ƙoƙari a raba. Shi yasa muke ta addu'a daman irin wannan damar ta zo mana, yanzu kuma gashi nan ta zo mana. Mutanen da suka ƙulla mana ta'addanci ne suka kawo ana kashe mu, mu ma yanda suka fito haka za mu fito, saboda wannan damar wai ba wai Nijar kaɗai.